Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin ta daban na biyu, kashi na 13. Shi ma Mohan Samir ɗin maganan yake mata akan ta bama Mamman haƙuri. Tuni idanunta suka ciko da ruwan ƙwalla tare da nufar inda Mamman ke tsaye har yanzu ya an dasa gunki. Babu wanda ya san da wanzuwarsa wurin, kawai sai ganinsa suka yi tsaye gaban Misha ɗin, jikinsa har wani rawa-rawan ɓacin rai yake, amma yana hana hakan faruwa. A natse furta, "Abba, dama laifi ne idan mutum ya faɗi cuta an faɗa masa mutuwa? Ko kuwa in babba bai ji kunyar hawa jaki ba, shi jakin zai ji kunyar kayar da shi ne? Ka san wasu masu iya maganar sukan yi, domin sauƙaƙa ma wasu dole sai an takura ma wasunsu, sai kuma an sadaukar da wani abin ake samun wani, domin tabbatar da wanzuwar zaman lafiya a wuri. Barta ta yi aikinta Abba, an kai haƙuri sai godiya." Yana faɗin hakan ya janye hannun matarsa suna fara nufar ɓangaren tsoffin biyu. A nan suka jima sosai, don a can ma ta yi sallar magariba. Shek kuma dama tun la'asar bai dawo ba har aka yi magariba. Bayan fitowa daga masjid, aka shirya musu dinner ɗin da suka jima ba su yi ba. Kai tsaye duk kowa da kowa suka nufa falon dinner. Mamma ce da tunda ta zauna a wurin take ta faman zabga ma Mishan harara a fakaice da ke aikin serving na duka mutanen falon abinci. Tun farkon shigowanta, akan Mishan idanunta suka fara sauka, domin ji take kamar ta shaƙo wuyan shegiya ta mutu kowa ma ya huta. Misha kuwa da ke ankar da ita, ita ma mutuniyar sai ta fake kamar babu wani abu da ke faruwa. "Papa, na yi serving ka tuwon shinkafa?" Ta yi maganar a natse wacce ta yi ƙasa sosai gudun kada a ji ta, a kuma laɓanta ta furta sautin maganar kaɗan ne ya fita, wanda ya sanya Anne kallonta ta gefen ido. Dan ba ta sani ba, ko ita kaɗai ce ta ji maganar da Mishan ta yi. Ga mamakinta amma sai ta ga hankalin Mamma baki ɗaya yana akan Misha ɗin ne kacokam, domin zuciyarta ne ke ingiza ta cewar idan bata shaƙo wuyan Misha ɗin ba, to ba ita ba ce. Ma da ke lura da kowannensu kuwa, ɗauke kanta ta yi kamar bata ga kowannensu ba. Sai ma kawai tashi da ta yi a wurin, don in bata tashi ba tana iya ɓallo ruwa a take wurin. Cikin kasala kuwa ta yi hayewanta sama, domin maganganun da Misha ta yaɓa wa Mamma a ɗazun tabbas burge ta suka yi. Mishan ce kawai ta bi ma ɗin da kallo kafin ta dawo da kallon ta kan shi. Ta ga shi ma kallon nata yake. Don haka suka ɗan zuba ma juna idanu har sai da Mohan Samir ya yi ɗan gyaran murya. Juraj ɗin ne ya fara janye nasa cike da basarwa, yana ma ɗaukan juice apple ɗin da ke gabansa ya fara sha. Ita kuwa mutuniyar ta muƙi ta yi ta daina kallonsa, domin wasu tarin al'amura da take hangowa ta cikinsu masu girma ne. Anne kuwa wani irin baƙin ciki ne ta ji yana neman cinye ta a wurin take. Duk abin da kowa ke yi a wurin duka Daddy na ankare da su. Daddyn yana auna irin abubuwan da ke faruwa a gidan, musamman idan Misha da Juraj na haɗe a wurin tsakanin Mamma da kuma Anne. Duk abin da zuciyarsa ta jima da ayyana masa akan hakan, yakan yi ƙoƙari wajen ture hakan a ransa. Amma a yau ɗin nan sai irin kallon da kowannensu ke jifan Mishan da shi ya masa tsaye a rai. Dan kallo ne da ke tattare da tsana da kuma jin zafin mutum haka kawai ba tare da ya tare maka komai ba. Kowa na ta cin abincinsa hankali kwance, sai dai hankalin Daddy da nutsuwansa ya sake zubawa wajen karantar yanayin kowa tsab da kyau, banda Papi. Domin dama shi ma ya jima da sanin ko su waye mutanen gidan kaf. A natse Juraj ya ɗago idanunsa yana saukewa akan Mishan da ta ɗan cije lips nata ba da yawa ba kaɗan. Sake tafin ƙafarta masu taushi ta yi, tana sake mirza ƙafarsa ta ƙasan dining ɗin. Ganin dai idan ya biye mata tsaf, yarinyar nan za ta bashi kunya gaban iyayensu ne, ya sanya nashi tafin shi ma yana danne ƙafanta. Duk iyaka ƙoƙarinta da son zame ƙafar tangazawa ta yi, dole ta haƙura tana saka ɗayar natan bayan nashin, ya zamana ta sanya nashi ƙafar a tsakiya kenan. A haba, sai ga Juraj da kansa yana son ƙwace ƙafar, domin laushi da tsantsin da ke ƙafan kaɗai kan iya azabtar da shi cikin ruwan sanyi ma kuwa, domin tsikar jikinsa har ta fara tashi, amma ya dake abinsa. Abin da ba su sani ba, tuni hankalin Anne da ma sauran yaran matasan falon kowa ya fahimta abin da suke ciki kuwa, har da Mamma da ita ma da niyya ta jefa ta kafar, sai kuma ta yi kamar irin ta zame ɗin nan ne, ta sunkuya ƙasan dining ɗin domin gane ma idanunta kat. Da niyya Misha ta sake tukunkune kafar Juraj, kafin kuma ta janye kafar a wurinsa, tana tamitse yatsun hannun Mamma da kyau ɗin da ya sanya ta saurin miƙewa a gurfanin da ta yi tana dawowa inda ta tashi. Idanunta kai tsaye na sake sauka a kan Juraj da ya lumshe idonsa natse, tamkar babu abin da ke faruwa. Jin yadda Misha ke ƙoƙarin harmutsa masa lissafi gaban kowa ne ya sanya shi miƙewa babu shiri, dan ba zai so a yi wannan babbar abin kunyar ba gaban iyayensu. Misha kuwa wani shegen lalataccen murmushin da ya ja hankalin kowa ta sake, amma 'yar baiwar Allah nan na ci gaba da cin abincinta tana fiskewa abinta. Murmushin da ya saka hankalin Anne kusan ƙwarewa, har sai da Naina ta yi saurin tarota tana ba ta batul wata da mata sannu. Nan kowa ya shiga mata sannu, amma ita ta yi ƙememe tamkar bata san me ke faruwa ba.
Kowa kuma bai ce komai ba, yana matsewa kawai. Tamkar kuma wacce aka zabura ta miƙe tsaye tare da ambatar sunan da idan kawai ta kira sa da shi kusan sumewa yake. Ta furta, "I'm sorry, Papa, hala na yi disturbing naka ne baka gama yin ko dinner ɗinka ba." Ta faɗi fuskar ta ɗauke da wani shegen sabon murmushin muguntar. Cikin aro kansa jarumtaka da kuma kamewa ya furta, "Idan kin gama, ki same ni a falo na." Ya ja ƙarshen da bai ma kuma san ko me zai iya faɗi gaba ba, yana saurin barin wurin tamkar walƙiya. Wani irin sandarewar zaune Anne da Mamma suka yi, ita ko Mamma cikin zuciyarta cewa take, "To amma idan haka ne aikin da malam ya ce min bai yi ba kenan, tunda har yaron nan ya ci gaba da kusantar yarinyar nan." Sai kuma ta yi saurin dafe ƙirjinta, tuno da maganar malam ma za mu ce ne ko bokanta ya faɗin mata, akan cewa lallai idan har Jurej zai ci gaba da kusantar matarsa, la shakka babu tantamar shigar ciki jikinta a koda yaushe. Don haka a bayyane da ƙarfin gaske ta furta, "Shi kenan, ta ƙare min, ta ƙare min." Wanda jin kalamanta ya sanya kowa waiwayenta yana kallonta da ke falon dinner ɗin. Saurin waskewa abinta ta yi cikin duniyanci da bariki tana nufar sashenta. Anni kan babu wanda zai ce ya ga sanda ta tashi, kowa sai ganin yayi babu ita. Ɗaya da ɗaya suka ringa zamewa, mazan ma haka har kowa ya baje, har ita kanta Mandiyar saboda mantawa da ta yi da wani batun jiranta ma da ya ce yana yi. Sai da Papi ya shiga bedroom na ma ya gansu da shigowansa kenan daga kammala dinner ɗin, bayan ya biya ɗakinsa kora ta yi, ya ce ta je ko wani aikin za ta masa. Dole ta fita ba don ranta ya so ba, tana bi ta munafukar hanyarsa da Annin ma ina jin bata san da ita ba sam. Don haka tana can zaman bano jiran gawan shanu, ba ma ta san Mishan na tare da Jurej ɗin ba tuni. A lokacin da ta shiga baya duka sashin jerin ɗakunan, don haka ta nufi asalin special bedroom nashi da shi ɗaya ne mai shigarsa. Nan ɗin ma dai bai nan. Don haka sai kawai ta faɗa bedroom nashi da ya ji wani irin kayayyakin gyara na tashin kai. Komai na bedroom ɗin nashi ya sha bamban da wancan nashin, ba iri ɗaya ba ne. Shower gel da mayuka ne masu tsadar gaske, don tun daga yanayin sulɓi da ƙamshin shower gel ɗin kaɗai yana sa kasancewar eh lallai wannan ɗin masu aji ne sosai. Gefe guda kuma dangin su shaving cream ne da su perfumes kamar hauka. Komai na nan tamkar ba a taɓa amfani da su ba. Sai kawai ta ji tana son yin wanka ciki. Take ta zame kayan jikinta tana faɗawa cikin bathtub ɗin da ya cika da ruwa masu ƙamshi. Sai da ta jima cikin bathtub ɗin kafin ta yi wankan ta fito sanye da rigar wankan da ya zo mata har ƙas. Tana sake cikuikuyo shi tana naɗewa. Ƙafafunta suna cikin shower slippers masu taushi zuwa bakin door handle na bathroom ɗin. Ta murɗa handle kenan da niyyar fitowa. Shi ma daidai lokacin yake mirzawa domin jin kamar ƙarar ruwa. Sarƙewa idanunsu wuri ɗaya suka yi, numfashinsu na bugar juna saboda kusan da suka yi sosai dab da juna. Farar fatar ta ya kalla wacce ta yi fresh sosai, sai glowing na kyau take. Ruwan da ta yi wankan da shi na gangarowa ta cikin ƙarƙashin gashin kanta, yana biyo jikinta zuwa saman fuskarta. Idanunsa da ya ji sun masa wani irin laushi ya janye daga gare ta. Yunƙurin barin bathroom ɗin ta yi amma ta dakata cak, jin yana riƙo hannunta ɗaya a natse yana janyo ta, tana faɗawa jikinsa gaba ɗayanta. Ido ta rumtse da ƙarfi tana son ƙwacewa amma ya hana hakan faruwa. Wanda ita kuma shine damar da ta samu. Tana sanya hannuwanta duka biyun tana tokare su tsakiyarsu. Har yanzu binta yake da wannan kaifafan idanuwansa. Babu zata, ta ji ya sake manna ta da jikinsa, duk da ta ƙi janye hannun nata. Kamar za ta fasa kuka ta buɗe bakinta za ta yi magana, don ita hankalinta bai kai akan abin da yake ma kallon ƙurillar ba, saboda a rikice take, don ba ta yi zaton zai shigo ba. "Papa, please, please da na yi mai kenan?" Shi ma ya faɗi yana so tafiya da ita jikinsa, suna fitowa har zuwa gaban mirror. Manna bayanta da jikinsa ya kai tsaye idanunsa na sauka a kanta ta cikin mirror, ganin lips nata na rawa alamar son yin maganan da take son ci gaba da yi. Saurin rintse idanunta ta yi da ƙarfi, jin ya sanya hannunsa yana ja mata rigar da bata ma san lokacin da ta sauka ba. Wani irin waro idanunta ta yi, wanda ya sanya Jurej murmusawa kaɗan, idanunsa na ci gaba da ƙare ma jikinta da a koda yaushe baya gajiya da kalla. Babu zata, ta ji saukar muryarsa yana mai cewa, "Hi babyn papanta." Ya faɗi yana ɗan ƙyasta mata hannunsa biyun, alamar ta buɗe idon. Ina, wallahi ba za ta iya buɗewa ba, don haka ta sake shigar da fuskarta cikin jikinsa, gaba ɗaya tana ɓoyewa da lafewa a jikinsa. "Idan idon nan na fitina da neman tsokana bai buɗu ba, yanzu kuwa ni zan baki mamaki, domin babu ruwana da gida muke zan mik." Saurin rufe bakinsa ta yi again, idanun na rufe still ta ƙi buɗewan. Amma so take ta bi umarninsa ta buɗe ɗin, amma tana tsoron abin da za ta kalla ɗin. Abu na farko da ya fara tilasta mata buɗe idon shine saukar lips nashi akan nata da ke fidda ƙamshin strawberry. Shi kan bai ma bi ta kanta ba, ci gaba da kissing nata yake, ya kuma riga da ya mata matsewar da ba za ta iya ƙwatar kan nata ba. A natse, cike da salon da ya shigaltar da ita, yake kissing nata.
Tuni ta amshi saƙonnin da hannu bibbiyu, domin ita ma lafiyayya ce, mai lafiya ce. Jin ta bashi dama ne ya sa shi dafe jikin mirrorn da duka hannuwansa biyun, tana sake zama tsakiyansa da kyau. Kansa na bisa kafaɗarta, shi ma duka idanunsa a rufe suke, saboda abin da ke faruwa a cikin nasa jikin ya dame nata nesa ba kusa ba. Hannunsa ɗaya ya ɗaga jikin mirrorn ya kai kanta, yana fara harmutsa gashin kanta. Cak ya ɗago ta yana nufar inda bed nashi yake, wanda yake tsaftace, yana kwantar da ita a kai. A tare suke romance na junansu, wanda hakan ke sake shagaltar da su, ko a ina suke, me kuma suke shirin aikatawa. A natse tura harshensa cikin bakinta, yana laso duk wani saliva da ke cikin bakin, yana sake zagayo ta da kyau da hannuwansa, yana sake manno ta da jikinsa, da ƙarfin da ya saka suka sake wata irin haɗuwar da ta saka su suka sauke numfashi mai sauti a tare. Yana sake zira harshensa cikin bakinta, cikin sanyi da wani irin mayan salo yake laso cikin tsakiyar bakin, yana lumshe ido cikin wani irin yanayi mai wuyan fassarawa, wanda ya sanya Mishi sauke wani numfashi mai ɗumi da ya sanya shi buɗe jajayen idanuwansa sakamakon wutar da hakan ya sake rura masa. Wuyanta ya kai hannunsa ɗaya yana masa wani irin shafan da ya sanya ta ƙanƙame shi ƙam, wanda hakan ya sanya shi mayar da bakinsa akan tsinin hancinta a hankali ya fara lasansa, hannuwansa na gangarowa cikin guntuwar rigar da saura kawai ya mata. Akan shafaffen cikinta tafin hannunsa ya sauka, daga shi har ita tare suka sauke ajiyar zuciya. Cikin ya sake shafa, tare da buɗe idanuwansa da ƙyar, ya kalli fuskanta da take haɗe da tasa, idanuwanta a rufe tana kasa buɗe su har zuwa yanzu, domin ganinsa a zatinsa tsoro yake bata har yanzu, shi yasa sam-sam ba ta iya buɗe idon ta kalle sa da kyau. Tsakiyar ƙirjinta ya kalla daidai lokacin da yake tura hannunsa ɗaya zuwa kan ƙirjin, ɗaya kuma zuwa tsakiyar bayanta, cikin sanyi da wani irin feelings masu ƙarfin gaske. Sake riƙo ta yana mai sake cusa hancinsa, ya haɗe da nata yana gogawa cikin sanyi da mutuwar jiki. Jajayen idanuwansa ne suke sake shigewa ciki, tsabar wutar abin da ke neman zauta tunaninsa. Saukan ɗumin bakinsa da harshensa akan tsakiyar ƙirjinta da ya raba da nata ƙirjin ne ya sa ta wani kalan ƙanƙame sa tana neman janye masa. Amma bai bata damar hakan ba, yana kuma hana hakan faruwa ta hanyar sake manno ta zuwa ƙirjinsa da ƙarfi, yana sake jefa bakinsa yana sake haɗewa da bakinta. Tsotson bakin yake yi cikin salon da kanta ya kasa ɗauka, yana yi wa cikinta zuwa ƙirjinta wata irin shafan da ke sake saka ta ƙarasa zaucewa. Kifo ta zuwa kan ƙafafunsa ya yi, yana wani kalan lasan fatar wuyarta da harshensa, tsikar jikinsa suna tashi gaba ɗayansu, haka ma nata jikin na sake mutuwa murus baki ɗaya kaf. Kan ƙirjinta ya sake gangaro da harshensa, ya lashe fatar ƙirjin tare da lumshe idanuwansa da ke neman juyewa. Take control ɗinsa ya kwance, yana mai ƙarasa ficewa a tunani da hayyacinsa. Take jikinsu duka biyun na rawa, shi na wutar abin da ke sake rura wutar abin da ke sake kunnosa zuwa son kasantuwa da ita, ita kuma na tsabar masifan tsoro ne da firgicin yadda yake tafiyar da ita. Mutsu-mutsun da take ne ya sake kashe sa yana tare da zaman lafiyansa. Take komai yakan kama, ya fara tafiyar da ita cikin wani shegen salo da gamsar da juna. Har wani shiɗewa shiɗewa Misha ke yi na tsabar abin da take amsa daga gare shi, na zuwar mata cip da cip har zuwa inda take so. Zazzafan ƙauna ya gwada mata, wanda wannan ranar da wannan ɗakin suka shiga jerin lissafin jerin abubuwan da har gaban abada ba za ta taɓa mancewa da su ba. Bayan lafawan komi ya kwantar da kanta saman ƙirjinsa, yana shafa sumar kanta a hankali a hankali, tamkar wata bebi suna sakin ajiyar zuciya kowannensu. Shi da kansa ya musu wanka faka-faka, yana shiryawa ya fara fita zuwa cikin gidan. Ita kam sai da ta kuma kwanciya bayan ta gasa jikinta da kyau don ya mata tsami take ji. An ci sa'a yau ba a fasa komai ba a nan ɗin. Lokacin da ya fito, har zuwa lokacin kuwa Anne na zaune zaman jiran tare hanyar kar Mishan ta wuce. Zama yayi a natse cikin kamewa, yana sake gaida ita a girmame. Amsa shi ta yi tare da furta, "Ina ita Samhar, ko ta fara nauyi ne halan, tunda na jima ban ganta ba?" Kansa ya sake yin ƙasa da shi, zuciyarsa na bugawa, ya ce mata ai tana gida, ta ce ne ba za ta zo ba. Dariya ta yi tana faɗin, "Ai Samha ba dai kunya ba wallahi." Ta yi maganar ne da biyu kuma har da shi. Misha kayanta ta mayar da ta cire dama tun za ta yi wankan babu abin da suka yi, ko ɗan squeezing ba su yi ba. Kai tsaye ba ta inda ta fito ta biyo ba, ta hanyar da kowa ke bi ta dawo. Da sallama ɗauke a bakinta ta shiga ɓangaren Anne ɗin, sai dai babu kowa a falon sai Nana Mira. Nana Mira ce ta kalli Misha ɗin, da ta ga ta yi wani irin kyau da glowing da fatar ta ke yi. Hakan ya sanya ta gaza yin shiru tana furta, "Tabarakallah, masha Allah. Anti Misha, kin ga kuwa yanda kika yi wani kyau?" Ta faɗi haɗe kuma da amsa sallamar nata duk a lokaci guda. Murmushi kaɗan Misha ɗin ta yi ma Nana Mira, tana faɗin, "A kusarkin magana, shiru ma da ya ganki sai da ya ɓuya, da farko dai ba ni wurin zaman naki." Ta yi maganar tana neman wuri ta zauna kan ɗaya daga cikin kujerun falon. Naina kam ko kallo bata ishi Misha ba, kamar ya ce ita ma bata ishe tan ba.
Dan dama sun fi shiri can da Nana Mira da Salma, kafin idanunta su sauka a kan shi da ya yi relaxing sosai cikin kujerar da yake a kai, kamar wanda bacci ke shirin ɗauka. Amma daga zahirinsa ba hakan abin yake ba. Wata lafiyayyar kasala kawai yake ji, domin duk ta gama kassara ilahirin gaɓoɓin jikinsa. Idanunsa na sauka a kanta, ta zumbura mai baki tana furta, "Mun yi faɗa ai, tun da ka gudo ka bar ni ban ko gama shiryawa ba, papa." Ta ja fa ɗin da salon jan hankali, kuma ta ja ɗin kuwa domin Juraci sam manta yayi da cewar gaban Anne yake. Ya furta, "Zo nan bebin papanta, na bar ki ki ƙarasa shiryawanki ne, shine laifin nawa?" "Eh, dama ai ba ni bace nake shiryawan, kai ne. Zo na lallashe ki bebin papanta, zo maza in wanke laifina gare ki." Babu musu kuwa ta taho ɗin, tana zama dab da kujeran da yake, tana ɗora kanta kan ƙafafunsa. Dan shafar kan yayi tare da furta, "Kuma kawai shine laifin nawa bai?" Mm. Ta furta tana sake gyara kwanciyar ta kan ƙafafun nashi. "Bacci, ina jin bacci papa." Hannunta ɗaya ya kamo cikin nasa tausasan hannuwa, yana furta, "To zo ki a nan ‘yar jaririyar papanta, kuma shalelensa mai bashi kayan." Kukan da Anni ta fasa ne ya saka Juraj saurin dawowa hayyacinsa, duk da kuwa daman ba wai nisa yayi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni Zainab yau na ga ta kaina. Dama wannan shine alkawarin da kika ɗauka min, Aisha? Eh, lallai kam, dole ne kam zuciyata ta buga. Wallahi, wallahi, wallahi Jurej, idan har ni na haife ka a cikin jikina, sai na raba ka da wannan shaiɗaniyar yarinyar. Dube ka, dube ka mutum mai cikakkiyar kamala, amma mace ta ringa ƙoƙarin kwance maka zani a kasuwa.
Take jikin Mishan ɗin ya yi sanyi, don haka sai ta yunƙura da niyyar barin falon. Amma wani jiri da hajijiya na kwasarta, ta yi baya za ta zube tsakankanin Annen da kuma Juraj ɗin. Har suna kusan karo da juna wajen tarota. Dole bar masa ita ta yi, tunda ya fita jini a jika. Kai tsaye lab ɗin da suke da shi a gidan ya nufa da ita, cikin wani irin mugun tashin hankalin da ya jima bai shiga irinsa ba. Cikin gaggawa suka yi emergency room da ita, inda tuni zancen har ya karaɗe ko ina na gidan. Sai gashi har sun cika wurin dam, mahakam jikinta har tsuma yake, domin gani take Annen ce ta mata wani abin. Sun ɗan jima kafin Dr. Safiya Madrid da ta duba ta ta fito bakinta washe, tana fara nufar inda Juraj yake, domin wannan babban albishir ɗin shi ya kamata da ya fara gani ko ji. A lokacin da idanunsa suka sauka kan ɗan shot rubutun da yake jikin farar takardar, kasa yarda ya yi, kamar yadda idanunsa suka soma bashi dishi-dishi, tsiyaki-tsiyaki. Sai kuma shi ma ya shiga baya-baya, kafin ya aro jarumtaka wasu ruwan hawaye na tarun masa. Duk wurin ya gaza nufar kowa sai wurin daɗin shi, tunda ya san Anne ba wani farin ciki za ta yi da abin da yake jikin takardar ba.
"Daddy, duba ka kalla min, kamar abin da ban ma riga na saka ran ba ne yake shirin faruwa da ni, ya Allah."
Ya yi maganar yana rufe idanuwansa rub da tafin hannuwansa. Wani ƙasaitaccen murmushi Daddy ya saki yana kallon Papi, suka murmusa a tare, kafin ma ta ɗauki haske ita ma. Kan Anne da na Mamma aka gindayar a wurin, domin duk ba su san ma'anar wannan murmushin ba duka.
"Alhamdulillah mai sunan mama na, sai dai mu ce Ubangiji ya baki lafiya, mahassada su ji kunya."
Daddyn Juraj ya yi maganar yana cilla ma Anne takardar da tun farkon fara taɓa ta jikinta ya soma rawa, kamar yadda hannuwan su ma ke yi duka biyun. Saurin ɗago kanta ya yi, tana jin zuciyarta na bugawa. Ta furta, "Tabit, kamar pregnant fa nake kalla, kuma kamar dai sunan wan." Sai kuma ta yi shiru, kunya na kama ta. Eh ƙwarai Zainab, Allah ne ya nuna ikonsa, mai sunan mama ce ke ɗauke da ciki har tsawon watanni 3 da wasu ‘yan satikai ma kuwa. Ai tun kamin ya ƙarasa maganar, Mamma ta yi wani kalan baya da zaro ido waje. Tana ta ƙarƙare iyaka ƙarfinta ta furta,
"Wallahi ba dai cikin haihuwa ba a cikin Misha. To duk ma ina uban abubuwan da aka dinga musu daga ita har shegen Juraj ɗin. Kai wallahi ma ƙarya ne, ta yaya? Ta yaya ma za a ce wani Juraj da Misha ne za su haihu? Wallahi ƙarya ne."
Nan fa kowa da kowa ya dawo da kallon shi kanta, ciki kuwa har da Anni, da shock ɗin maganar ya fi bugarta kamar me. Papan Mohamin ne ya buga mata tsawa, yana furta,
"Ki shiga taitayi da hankalinki mana Fatima."
Cikin kukan baƙin ciki ta ce,
"Wallahi ba zan yi shiru ba sai fullahi, har sai an ɓarar da cikin nan. Haba waɗannan ‘ya'ya waɗanne irin ‘ya'ya ne, a ce tun suna cikin tsumma goye suke bani matsala da hana ni zaman lafiya, eh? To wallahi na gaji, gwanda na fito wa kowa a asalin ko ni wace ce, wallahi ba za ta saɓu ba, dole cikin nan ta fita.
Kai tsaye ta afka ɗakin da Misha take.
To jama'a masu sauraron Mutta Jalingo, gashi nan mun tsaya a nan yau, amma fa labarin bai ƙare ba. Ku tabbatar kun danna subscribe, ku yi like, ku kuma yi share domin mu ci gaba tare. Ku bar ra'ayinku a comment domin mu ji abin da kuke tsammani zai faru a gaba. Ku huta lafiya, naku ne har abada, Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishadantu.
Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.